So yanzu kun fahimci matsalar? Bari ɗan dawo da shi baya kaɗan.
Ke cikin gari in su asalin da aka sai suka fara kama ni, mun so fada muka fara da su da wata takardar bano suka bani nan, suka ce wai in je duk inda aka kama ni in nuna ta za su karɓa wasu. Mene ne amfanin takardar?
Yanzu kai, ni abin da nake so in gane, yanzu kai ka kashe mutum baka san adadi ba.
Wallahi Allah ban san iyaka ba. Yan sanda da sojoji sun cika mana, mun bi su da motoci, mun ƙone su.
Ka taɓa kashe ɗan sanda?
Yan sanda ba ma su zuwa wajajen, ai dai ko in mun je cikin gari, in sun fara fitowa, in sun ji mun yi ƙarfin sanda su gudu, amma ba ma su iyawa mu faɗa da su.
Yanzu kai ɗan kidnapping ne?
Suka ce ma duk inda ya ka sai suka kama yi nuna masu.
Ina ka kama ka wannan?
A wajen sabon mu za a ba mu abun nan, za a ba mu kuɗaɗe mu je mu shiga cikin gari, za a sai mana gidaje, za a ba mu kuɗin jari mu je mu ci sana'a. Abun da muka yi da gwamnati kenan, kuma gashi yanzu mun shigo haita.
Yanzu kai baka san adadin mutanen da ka kashe ba?
Wallahi ban san.
Saboda haka kun fahimce ta, wanda bai fahimta ba, dan akwai ɗan son zuciyar da Allah cewa wala in atita alladhina menene utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Wallahi akwai wanda duk abin da zaka kawo masa na hujja da dalili, ko ya bayyana ka wuduhu shamsi, ba za su ba. Akwai mutanen da sun ɗauki ƙiyayya, sun sa ƙiyayyar da har a mizani na shari'a ya wuce. Tunda ai annabi fa aka kore shi a garin Makka fa, amma ya dawo zai shiga garin, Allah ya ce masa wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Kiyayya wasu mutane wanda suka hana ku shiga ɗakin Allah kada ya hana ku, ku kuma ku ce ba za ku bi dokar Allah ba. So ko mutum bai maka adalci ba, ba shi ke nuna cewa ba irin ma'aunin da ya auna na zalunci da shi kai ma za ka auna. Dan wajen ramuwa Allah sai da ya ce famani tada alaikum fa'atadu alaihi bi misli ma tada alaikum. Tana tahowa da magariban nan, akwai malamin da na tattauna da shi kusan minti 30. Na ce mai ɓannan nan duka ɓangarori guda biyu akwai ta. Shi bai ma san cewa ba wai 'yan sa kai sun ɗauki makami suna kashe wanda bai kamata su kashe ba, shi bai ma sani ba. Ko sai da nake mai bayani tukunna sannan yake sanin cewa ana yi. Bari ku gani.
Kai hada wani sa ma shokin take a hannu don su ci mashin ɗina a ja shi mun.
Kuma gwamnati ƙyale ka.
Kaji?
Kashe mutum.
Kaji yana ce mu wani hadda shukin kake samun a hannu dan in saki mashin ina ku je ku ci mun kuɗi. Amma kaga shi wannan yana ƙoƙarin siya laƙana mai wata magana wanda da wannan maganan yake so ya biyo ta zaman maiwa ko da ko ya tuba. So ina za mu je da irin wannan rashin? Yanzu wannan fa wanda ya tuban ne ya ajiye makaman, ya baro dajin, ya dawowa cikin gari. To ita ce mu'amalar da ake yi. Kuma in ka fahimci an kama hanyar fusata shi ta yadda yana ganin kawai shine inda ya fito ya kamata yi ya koma kawai. Ka gani? Sannan wanda muke kira muna musu wa'azi cewa kullum ababen nan da suke ba daidai ba ne. Yanzu wanda suka tuban suka bari sun shigo, kuma za ku ga mu'amalar da ake wa Boko Haram ba ita bace mu'amalar da ake musu. Wannan santoci ake buɗewa, a yi musu orientation, a koya musu kaza, a ba su kuɗi, wasu ma a ɗauke su kaji aiki su koma suna faɗa dawa da Boko Haram ɗin. Amma ba shi wani aka yi, an zo da wannan fitinan ana ta ƙoƙarin kunna mana wutar bala'in ƙabilanci, mu muna ƙoƙarin kashe ta. Wasu kawai saboda suna cikin gari, ba a ƙauye suke rayuwa ba inda bala'in nan yake, kawai suna rura wutar rigimar nan suna cewa sai an yaƙi. A daidai lokacin da kowa yana kallon natijar yaƙin nan, duk jihohin nan da ake cewa sai an yi yaƙa, yanzu duk gwamnonin nan yanzu, tsakaninmu da Allah mu faɗa wa kanmu gaskiya, da Malam Nasur da ya tafi da duk wani gwamna babu istisna'i a arewacin Najeriya wajen ƙoƙarin tsayawa akan abu.
Da abin da ake gani na intelligence da ilimin ma a ilmance, tsakaninku da Allah, wani gwamna ne za a yi shi zai kafaɗa da kafaɗa da malam nasu?
Babu gaskiya.
Eh? Amma ku duba ku gani lokacin da ya dinga maganganun cewa ba zai taɓa yin sulhu da su ba, tsakaninku da Allah, jihar nan zaman lafiya ta samu ku ƙara rikicewa ta yi? Wannan bai ishi ku gane cewa ba duk waɗannan waɗanda suke ce muku ba za a yi sai dai a yi yaƙi, ƙara rura wutar bala'in nan suke, ba gyara ba, ko da ko gwamnoninku ne. Amma mu da muke faɗa wa mutane gaskiya, mu kullum mutane ke tuhuma da cewa kana goyon bayan 'yan ta'adda, kana goyon, a'a, mu zalunci ne ba ma goyon bayan shi, sawa'un ɗan ta'adda ne zai yi ko a yi ga wata jama'a waɗanda su ba su yi ma kowa ba laifi ba. Shine abin da ba ma yadda. Tunda Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, to zalunci kowa aka zalunta sunansa wa? Sunansa zalunci. Ita ce maganar da muke yi fa. Bari ku ƙara saji ku ji.
Ya za ka yi da mu?
Allah.
Mun bi ƙarfin tashin inda muke, kuma ita kuma asali abun ma da ita muke samun ƙwarin gwiwa, sai suke kawo mana makamai.
Suwa ne?
Muna tare da ɗan sanda ma tare da sojoji a can inda muke. Dalilin da ya sa kuma asalin abun koya mana ake, ba wai mun muka sa kan. Ne ne amfani?
Wai yanzu
Ɗan Castelia ne wannan ko? To, kun ga yana ƙoƙarin siya laƙana mai wata maganar da za ta zama masa implication ɗin da
Kuma aikin shi ne haka?
To. Kun fahimci matsalar yadda take? To in ka fahimce ta kawai ka fahimce ta, in baka fahimce ta ba shikenan bata fahimce ka ba. Bari zan saka wani bidiyo, ku yi haƙuri, na san za ku gan shi a haka. Bari in gani. Wannan guda ɗaya kawai nake so in ba da misali a kansa, sai in tsallake, sai mu tafi kan ainihin wato karatu kawai. Yanzu ku kalli wannan bidiyon. A in datse shi ne za ina ganin yake da matsala. Eh, in za a datse shi ne ya zama gajeren. To, wannan wata al'umma ce aka je aka samu gari guda ne aka kashe. Kuna gani da ƙananan yara da mata da kowa an kashe. Mai laifinsu? Saboda Fulani ne. Eh, saboda su Fulani ne, ba wa'in bindiga. To me kaga an kama su da shi? Sannan ko a yaƙin musulunci, dan Allah, ana kashe mace da ƙaramin yaro da tsoho? To wannan fa ita ce haƙiƙar da muke faɗa, ku fahimce ta. Billahi lazi, in ba ku gane wannan matsalar a haka ba, in ba a tsayar da kisan a ɗaya ɓangaren ba, to ba mahalukin da ya isa kuma ɗaya ɓangaren ya tsayar. Za a ci gaba da provoking ɗin mutanen nan, za su ci gaba da yawa, za su ci gaba da ɗaukar makami.
Abinda kuma zai faru kenan. Hatta birnin da kake ganin nan gaba kana da aminci, in abin ici gaba a haka, eh, sai ya fi ƙarfin mutum. Yanzu cikin wa'azin nan da muke a nan gurin, mu ce muna kiransu su ji tsoron Allah su tuba. Kun san ɗaya daga cikin abin da mutane ba su gane ba, wani yana cewa wai ya za a ce suna yin social media, suna yin kaza.
Ba a gano
Eh? To mai laifi Usama bin Laden da America za ta je ta yaƙi Afghanistan, ba ta san yana Afghanistan ba? Ya kai ta kasa kama shi a matsayinta na ita ce sufafa. Gidaje nawa America ta kai wa hari tana tsammanin Usama bin Laden yana ciki, bai ciki. An yi haka kowa haka ba? Daga ƙarshe idan son samun America ne, ya take so ta Usama bin Laden ta kama shi hannu da hannu? Lala ta iya kama shi hannu da hannu ko hari ta kai ta kashe shi? Gane mai laifi inda yake location ɗin daban, kaiwa kan shi kuma wa daban. Sannan an faɗa muku cewa mutanen nan wawaye ne gabaki ɗaya, dan kuna kallon su suna rayuwa a daji. Wannan network ɗin da suke amfani da shi a yanzu, idan sun tashi, tsakanin inda suke rayuwa da inda network ɗin ne yake akwai tazara. To daga sanda suke buƙatar su aika wa duniya wani saƙo, sai su yi tafiya mai tsawo su je inda network ɗin yake. In sun gama abin da suke, sai su yi mai, sai su gangare. Saboda ka sanda kake tunanin bari ya kamata ka neme su ta hanyar network ɗin, to ba sa gurin, sun bari. Yanzu ko waya ce aka sace yanzu, ba na yin tracking ba? Dala in tana kashe ana iya ko sai an kunna? Sai an kunna sannan za ka yin tracking. Duk wanda ya san harkan waya ya sani, sai in tana kunne ne sannan ake iyawa. To mutum in yana sai wajen da network. To in wajen da suke da network din ne shine kake iya bibiyar su a lokacin da suke wa. In ba sa nan sun gangare, ya za ka yi? Kaga dole ka haƙura. Eh, to shine wani ya aiko min da saƙo, ya ce a faɗa mu, ya ce suna jin wa'azuzzukan da muke ƙwarai. Ya ce wallahi suna ji. Ya ce amma tun da mu malamai ne, mu ji tsoron Allah mu bincika. Ya ce wannan hanyar daga Gusau zuwa Huntuwa har zuwa nan Kaduna, ya ce akwai checkpoint na jami'an tsaro. Ya ce tsakani da Allah, a checkpoint ɗin nan idan Fulanin da ke bin hanyar ana ware wanda ya laifi da wanda bai laifi ba, ko kuwa kai mai hari ake. Ya ce to in jami'an tsaro ba sa bambancewa za su kama waye ba za su kama ba, su kuma dan me za a ce in za su kai hari sai sun bambance? Sakon da ya bar kenan, ya ce a faɗa mu. Eh, ya ce yadda a hanya mutanen su wanda aka gani da wanda za a kama sai wanda za a kashe, ba bambancewa ake ba waye ya ɗauki makami waye bai ɗauka ba. To tunda su ma a hanya ba a bambancewa, to su ma magana in suka to hanya suka tsaya, waye ya masa laifi waye bai masa laifi ba, bata taso ba. Haka ya turo sako ya ce a faɗa mu. Kuma suna ji, kuma jami'an tsaro sun san cewa wannan nasihohin da muke musu wallahi suna ji, kuma akwai abin da yana tasiri, suna rage ɓanna yana yi. Wadda ka in mutane sun fahimci matsalar nan, sun fahimce ta, shikenan. Baka fahimce ta ba, shikenan. Wallahi ba alfahari nake ba, wannan matsalar na santa kuma ina bibiyar ta, saboda damuwa da ita yasa na kallafa ma kaina ba na so in yi magana da ban sani ba, bani da hujja a kanta. Wannan yasa na ɗora wa kaina duk abin da zan yi magana akan shi sai na ƙoƙarin nemo masa hujja da dalili kafin in yi magana a kansa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Duba ka gani minti nawa muka yi. To a'a, matsalolin ne wallahi malam suna da yawa ne wallahi malam. Wallahi malam matsalolin ne suna da yawa akan waɗannan matsalolin. Kuma sannan mun faɗa maka ce mutane maɓannata waɗanda ba kai tsammani ba sun shiga harkan nan, wallahi sun shiga. Sannan wasu a cikinsu Ga tsantsagwaron zunzurutun jahilci wanda farko ma suna buƙatar karantar da su ne. Yanzu wannan cikin waɗanda aka kama a Kaduna a baya, ku saurare shi ku ne.
Kana da uniform ɗin sojoji. To kai kana sallah kuwa ko ba ka yi?
Gaskiya ba na yi.
Ba ka sallah. To kai musulmi ne ko kuma kai ba musulmi ba ne?
Suna dai musulmi ne.
Sunan ka musulmi, a ka yi magana da ƙarfi jika. Ka ce me?
Eh, suna na musulmi ne.
Sunan ka dai musulmi ne, amma ba ka yin abun da addini ya ce ka yi. Babanka ya saka ka a masalla a makarantar Muhammadiyya?
Bai saka ni ba.
Ba ka yi makarantar Muhammadiyya ba.
Kada bai saka ni ba.
Kana da mata kuma, kana da yara. To kana yin ba ka yin sallah kwata-kwata? Ka iya amma ba ka yi ne. Azahar asuba raka nawa ne?
Kai, gaskiya ni ban sani ba.
Ba ka sani ba. Azahar raka nawa? Ba ka sani ba shi ma. La'asar raka nawa baka sani ba. Magariba baka sani ba. Isha'i baka sani ba. Ya ake yin wankan janaba?
Tun dan Allah wannan ka shiga hannunsa, dan Allah wace mu'amala dama kake tsammanin zai eh? Shi yasa ko ga Dr. Ahmad Gumi yana cewa wallahi mutanen nan in ba a amfani da addini ba, wallahi ba za a yi warware matsalarsa ba. To yanzu gashi ya iya bindiga ko? Amma sallar asuba raka'a nawa ne bai sani ba. Azhar raka'a nawa ne bai sani ba. Eh, bari ku ji.
Baka sani ba. Ya ake yin alwala?
Eh to alwala dai kawai sai ka sani.
Alwala ya ake yi?
Wannan za a fara.
Za a fara wanke hannun dama so nawa?
To ni dai gaskiya ni dai kai.
Baka sani ba.
Gaskiya ban sani ba.
To karatu Qur'ani ba ka iya?
Ban iya na kasa balle na sama.
Ka iya Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin?
Ta fata wannan bai je wajen ba.
Baka iya ba. Bindiga. Kana da uniform din sojoji. To kai
Kun ga ya ce Fatiha ma bai iya ba. Ku gane muna rayuwa a wani wadi ne, su suna rayuwa a wani wadi. Eh, wallahi malam muna da aiki ba. Wallahi tallahi malam muna da aiki ba na wasa ba a yankin nan. Eh, ai malam akwai maganganun da ba za su faɗi ba. Kan gane? Ba za su faɗi ba ne. Saboda ita wannan harkar da kuke ganin ta ta tsaro, akwai wanda da ita suke arziki. Yanzu mu saurari wannan rahoton ku ne.
Farko abin da ya kawo wannan rashin zaman lafiya duka daga shugabanni ya taso. Matsala babbar da ta taso daga shugabanni, mutanen nan ba su son gaskiya. Lokacin da aka fara wannan tashi hankali, ina tabbatar maka gaskiyan magana kamu ya kamari daga shugabanninmu ne da suka sanya 'yan banga su shiga suna kashin Fulanin nan, ba abun da suka yi ba su ji ba su gani ba. Shi ne gaskiyar magana. Duk wanda zai gaya maka wata magana bayan da wannan, to ƙarya yake, yayi ne don son rai. An tashi 'yan bangan mu suna kashin Fulani.
Wannan fa mutumin Shinkafa ne ba, yankin da Turji yake. Shi yake faɗa cewa daga cikin mabda'i na fitinan nan, ɗaukar 'yan sa kai a ba su makamai su hau kisa nawa na ƙare dangi. Ku je ku saurari firar da aka yi da Turji, zai faɗa muku. Kafin su ɗauki makaman sai da ta kai har kwata ta yankan ɗan adam akwai a garin Shinkafi. Eh, amma bari ku saurare shi ku ji abin da yake.
A gabana an kece ma wani bafulatani ciki, hanjin shi suka fito gabana, ina ji ina gani, na ban ba abin da zan iya yi. Na ceci wani za a kashe shi, suka ce sai dai suna so a ban man shi. Na ce a'a, ni ba zan iya ɗaukar shi ba, amma dai su bar shi. Suka ce ba za su bar shi. Aka kashe shi gabana, gaban uwar shi, gaban baban shi, aka kunna mishi wuta ya toye gaban matar shi. To duk irin wannan tashin hankali da yake zuwa ba a tsawata ba, shi ya kawo abun. Su kuma Fulani suka ɗauki abun suka ce sai sun rama. Ka san dama shi ba Fulatani ba mantuwa da ya ce sai su ce sai sun rama. Ramawa ga suka ce za su ita ta kawo escalating, ya buɗe ya faɗaɗa wannan tashin hankali. Kuma shugabannin nan suna amfani da su wajen siyasa, suna amfani da su wajen kare ƙuri'unsu na zalunci.
Wannan duk shi ka wannan masifa har ta zo ta gagari kundila. Wannan shine matuƙa ba mu tashi tsaye ba yadda za mu yi mu shawo kan wannan abu duk.
Kun fahimci matsala? Ina ɗauko maganganu ne ba nawa ba don mutane su gane cewa ba fa magana ka nake yi ba da ka ba. To yanzu maganar da muke ɓangaren abin da shi yake magana cewa 'yan sa kai sun fara, wanda ya haifar da suka ce sai sun rama. Abin da ake magana, 'yan sa kan sun bari ne ko suna yi yanzu? To tun da ba su bari ba, su kuma za su ce sai sun ramuwa, za su ce sai sun ci gaba da ko ba za su ci gaba da yi ba? To ɓannar shine yadda za su je su kashe bafulatanin da bai ji ba bai gani ba, to su ma haka za su zo da sunan ramuwa sai sun kashe wanda bai ji ba bai gani ba. In an ci gaba da tafiya, bala'in wake cikin wahala? Talaka shi ke cikin wahala. Amma an zo an yaudari mutane, an ce muku za a yi yaƙi, kun ɗauka cewa da gaske ne, sannan kun yarda cewa ba wata hanya da za ku warware matsalar ku sai ta hanyar mai. Sannan yaƙin nan ana yin shi kuma ba kwa ganin natijarsa, abin baya yake yi. Kowa ya yadda akwai guraren abin mai yake yi, ƙara lalacewa yake. Eh, so mu yanzu babban damuwanmu, inda ma a ce rigimar can su ta yi su ta shafa ko ba ta shafi ragowar jama'ar gari ba da sauƙi. To yanzu ƙarƙashin wannan, yanzu an zo ana ƙoƙarin kunna wutar ƙabilanci, amma ta sa ta zama sababin da kai amma ja layi tsakanin Bahaushe da wa, shi ne babban bala'in mu fa. To ita ce wutar da muke faɗa muku. Ita kuma wannan wutar in ta kunnu ta kama ci bal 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 a nan yankin, to na rantse muku da Allah, yankin nan sai ya ga bala'in da ba a taɓa gani ba. Da gaske ne. Eh, duk Bafulatani kaso 9 yana da alaƙa da Bahaushe 10, duk Bahaushe 10 yana da alaƙa da Bafulatani 9. Eh, to an zo an kunna rigimar ƙabilanci. Eh, wani gidan ma wani matarsa Bafulatana, wata mijinta Bafulatani, ita Bahaushiya. To daga gida za a fara rigimar, ko shi ya kashe ta ko ita ta yi mai, ko ya za a yi? Ita ce fa bala'in da muke magana fa an kunna fa. Duk wannan amsa ne ga waɗanda suka yi ba ma goyon bayan wancan ta'addancin da suke wajen su tashi kawai don ita ramuwa in za ka yi tana da sharaɗi, ba haka kawai ake yin ta ba. Allah cewa yi famani tada alaikum fa'atadu alaihi bi misli ma tada alaikum. Wanda ya yi maka abu, in za ka rama, to za ka rama ne gwargwadon yadda yi. Shi yasa ka ga masu zage-zage mutum biyu, Annabi ya ce almustabbani, masu zage-zage mutum biyu ma ƙala, duk abin da aka faɗa na laifi fa alal badi minhuma, laifi yana kan wanda ya fara. Annabi ya ce malam ya atadil mazlum, matuƙar wanda zai rama bai yi zalunci, bai wuce gona da wa. Mutum izagi babanka, idan ka ga ba za ka yi haƙuri ba, a shari'a kana iya rama ko ba za ka iya ba? Saboda almustabbana haka Annabi ya ce ma ƙala, da abin da aka faɗa na laifi fa alal badi minhuma, to laifin yana kan wanda ya fara. Saboda duk wanda ya ɗura wa babanka zagi, kaje ba za ka yi haƙuri ba, to ɗura wa ubansa zagi, to laifi yana kan shi wanda ya fara wa. Shine Annabi ya ce malam ya atadil mazlum, matuƙar wanda shi zai rama bai yi mai ba, bai wuce gona da iri ba. Amma idan mutum izagi babanka, da ka tashi sai ka zagi maman shi, ka zagi maman mamata, ka zagi baban baban shi, tsakani da Allah wajen ramawa akwai zalunci ko babu? To a lokacin ne Annabi ya ce in an samu wannan, to kai da ka fara ka tsine wa iyayen ka, shi da ya rama yi ta'addanci shi ma ya tsine ma iyayen shi. Kaga wajen ramon dole ya zama mai bimisli. Sannan na biyu, wajen ramon ba ka rama abin da aka yi maka ga wanda ba shi ya maka ba, saboda wala taziru waziratun wuzra ukhra tana wa tana nan, ko ba haka ba ne? To shine muka ce masa ga hadisi cikin Musnad na al-Imam Ahmad a mujalladi na 11, shafi 370, hadisi mai lamba ta 6777, hadisin Amr bin Shu'aib daga babansa daga kakansu, manzon Allah yana faɗa cewa inna a'atan nasi ala Allah azza wa jalla, yana daga cikin mutane mafi taurin kai A wajen Allah man qatala fi haramin lahi, wanda ya kashe wani a haramin Allah. Kun ji na ɗaya? Au qatala ghayra qatilihi, ko ka je ka samu wanda ba shi ya kashe maka wani baka kisa a kansa karama. Ai shi yasa maka ce yanzu inda rigima za ta faru a kudancin Najeriya, Inyamurai su tashi su kakkashe mana mutane a can, haka ne? Tsakaninku da Allah, Inyamurin da ke nan an mai adalci shi a tashi a kashe shi? In za a rama, kanwa za a rama? Shine au qatala ghayra qatilihi au qatala bi dukhulil jahiliya, ko wani ya kashe ma dan uwa a jahiliya, bayan musulunci ya zo ka ce to abin da aka yi a jahiliya fa to yanzu fa sai ka rama fa. Haka manzon Allah ya faɗa. Da wannan ne muka ce su abin da suke yi da sunan ramuwa banna ne, saboda akwai wuce gona da iri a ciki. Saboda wani lokaci za ku ga abin da aka yi musu ba bi misali suke yi ba, sannan ba akan wanda ya musu suke mai ba. Yanzu hanyar nan da shi wancan ya ba da misali, eh, tsakaninku da Allah, wani ba ma ɗan nan yankin ba ne, wani ba ma addinin mu ma ɗaya da shi ba, hanya ce ta biyo mai, amma in tsautsayi ya gitta sai su yi masa ya dafi, sai su dafe shi. Haka fa ake yi fa. To ku fahimci matsalar. Shi zalunci zalunci ne, ɓanna sunantawa ɓanna. Mu yadda cewa abin da Fulanin nan suke na kashe mutane da kama su zalunci ne, ɓanna ne. Sannan mu yadda kuma cewa kama Bafulatanin da bai yi laifi ba a masa hukuncin mai laifi shi ma zalunci ne, ɓanna ne. Dukiyarsu da ake ci ta hanyar da bai dace ba ɓanna ne. Zaluntarsu da ake a yadda mai zalunci ne. To a dakatar da nan ɓangaren, sai nan ɓangaren a yi mai a dakatar da su, sai ɓannar ta tsaya. Amma ban gani cikinmu nan ba ku rigima da wani mutum, ana kallon shi yana kwaɗa maka mari, shi ba a riƙe hannunsa ba an ce na daina mari, amma kai ana cewa ya haƙuri, ko da yana rafka ma mari to ka shanye marin kawai kakkara ma, amma kai haƙuri. Dan Allah cikin mu waye zai ɗauki wannan? Tsakaninmu da Allah mu faɗa kanmu gaskiya. Eh, ka gani? To kuma ko ka fi ƙarfin mutum, akwai lokacin da in ka matse shi ya matsa, in ka matsa ya matsa, in ka kai shi bango, in ya nemi taimakon Allah ya jingina da bango, in ya yunkuri za ka sha mamaki. Eh, ka gani? Ka gani? Wadda ka wannan shine wayannan maganganun da muke faɗa muku. Wallahi ba ma so mutanenmu su zo su tuna maganganun nan a yankin nan, al'amura su fi haka ya matsewa, a zo a tuna su, amma lokacin da tunawa ba shi da amfani, duk ɓannar da ake gudun ta faru ta riga ta yi ta faru. Shine abin da muke gudu. Allah ya sa waɗanda za su fahimta sun fahimce mu a haka. Saboda haka muna faɗa, babu wata ƙabila a Najeriya da za a ce don wani ya yi laifi a cikinta shi kenan a zo a yi mai a yi mata hukuncin cewa duk wanda ya fito cikin wannan ƙabilar shi ma mai laifi ne. Babu wannan ainihin wato wannan ƙabilar. Abu na kusa da ƙarshe wanda watakila shi zan saka a matsayin hujja kawai in rufe karatun da shi bayan wannan, akwai wannan wato matsalar. Bari ita zan saka muku ita don ku gane cewa ɓannan nan duk wanda baka yi tunani ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya shige ta ciki. Kuma su kansu ana amfani da rigarsu da sunan wannan ɓannar. Bari a yi haƙuri, barin kai kan wannan sai ya zamanto shine na ƙarshe. Saboda ita fitina idan tana tasowa, to lokacin da kafin ta zo ta mamaye ko'ina, malamai Allah ya ɗora masu su tashi su faɗa abin da za su faɗa a kanta. Amma akwai abin da in fitinar ta riga ta kunnu ta cinnu, to lokacin maganar ka bata da amfani cikin fitina, ka ja baki kai shiru ya fi maka alkhairi sama da ka yi me, sama da ka ci gaba da yin magana ainihin wato a cikin ita kanta wato fitinar. Yanzu bari saka wannan ku gani ya zama shine na ƙarshen abin da zan saka.
So tell them your name.
My name is Thomas Gideon.
How old are you?
Me sunansa?
23 years old.
Thomas Gideon ko? Daga jin Thomas Gideon, ka san duna zalika ne ko? To, Thomas Gideon, bari ku ji.
Kidnapping.
What happened?
I use Fulani tongue to confuse people, calling them through phone.
How much have you collected and when do you start doing this?
I start this March 2022.
So then from March to date, how much have you collected from members of the public?
I collect 340 something thousand naira.
So why are you using Fulani intonation?
I use it to put scale on them so that they will
Yanzu me kuka fahimci suna amfani da shi? Harshen wa? A lokacin da za su ɗauki wani mutum a kama shi, a ce sai an ba da kuɗi bai shigo hannu ba, su waye suke da laifin? Shi yasa muka ce musu su da kansu ba su san sun buɗe ma kansu maɓannata da yawa ba sun shigowa. Saboda haka a lokacin da wasu ke yi, dama mun ce muku akwai maɓannata a ciki. To masu yi da sunan cewa an taɓa musu wa ‘yan uwa dole to wasu sun shigo ɓannar. Amma bari ku ji abin da
Fulani intonation.
I use it to put scale on them so that they will pay us immediately.
Can you demonstrate how you change your voice from your normal voice to Fulani intonation? Okay, sure. Are you a Fulani by tribe?
No, sir.
Which tribe are you?
I'm Adra by tribe, sir.
We are not hearing.
I'm Adra by tribe, sir.
Adra from where?
From Niger State.
From Niger State.
Yes, sir.
Can you demonstrate on how you change your voice from your own intonation to Fulani?
When I call for the first time, I will say, Salamu alaikum, wa alaikum salam. Salamu alaikum, wa alaikum salam. Kana magana da masu kidnapping ne ɗan Ibro. Mu da muke kira an ba mu namba ne muna kusa da kai. Za ka ba mu kuɗi ko mu zo mu kwashe ka da yaranka ko mu zo mu kashe ka. Saboda mun kashe mutane da dama da polishawa da sojoji. Dole ka biya mu kuɗin nan ko kuma mu biyo ka mu kashe ka a gidanka, kuma za mu baka lokaci, kuma in baka ba mu kuɗin nan ba duk abin da ya same ka ka ja ma kanka.
So idan za su biya ku, when they are trying, which process do you use in collecting the ransom?
Account number, sir. Yes, sir.
What do you tell your second victim?
My second victim. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai kana kallo yanzu nan za ka biya mu kuɗin nan ne ko ya ne? Yanzu nan za ka yi sauri ne ka biya mu wannan kuɗin saboda muna kashe mutane in ba su ba mu wannan kuɗin ba. Sannan kuma in ka ba mu wannan kuɗin duk lokacin da za a shigo gari za mu ce wai ba da kai ba ne za mu zo wurinka, za mu kira ka mu gaya maka da cewa ka yi gudu ba wurinka ne za mu zo ba.
Idan whenever you call some people, you used to tell them their description of the clothes they wear as part of the threat that you are seeing them from a distance where you are. How do you usually use to get that information?
So I get that information through my knowledge. I get it through my knowledge.
Yanzu kun fahimci matsalar? Ta yadda hatta duna zalika sun shigo cikinta, kuma suna aran harshe kuma su yi ɓannar a madadin wa'incan. Yana cikin matsalar da muke ciki. Su wa'inda ba ka yi tsammani ba a ɓannan nan sun riga sun kutsa mata, sai dai da hali. In an fahimta shi kenan, ba ma so ne ya zamanto kullum mu kawai za mu tuna abu ne lokacin da tunawa bai da amfani. Haka ba fitinar Boko Haram ta fara, Malam Jafar ya zo ya ta magana, kawai wasu suka ɗauka ai wannan rigima ce ta ustadai su je can su karata. Yana cewa ga fitina ana kallo, bata wuce a zuba mata kofin ruwa ɗaya ta mutu ba, amma an zira mata ido. Ai sai da ya rantsuwa da Allah ya ce billahi lazi wannan matsala in aka ƙyale ta nan gaba tankokin yaƙi ba za su yi maganin ta ba. Ba tankokin yaƙi ba, ba har da jiragen sama an zo ba. To ku tambayi jami'an tsaro nan Sambisa inda aka ja kai rigiman nan, wani gurin sahara ne, kana iya ganin mutumin da ke zuwa Maka kafin ya zo. An ɗauki shekara wajen 13 yanzu ana rigiman nan. Ai kun ga kwanan nan abin da ya faru a Yobe, kisan da aka je aka wa manoma, su suka dai suka yi wannan kisan bayan Boko Haram ba ne? To ballantana wa'annan dazukan na Birnin Gwari da Zamfara da Naija, da yake mugun dajin da ko da damuna dajin bai bushewa, da rani kai, ko da rani dajin bai bushewa. Eh, wadda mu dai Allah ya shaida, kamar yadda muka faɗa muka ce wallahi ba ma cikin wanda za a haɗa kai da su a cuci al'umman nan. Shikenan, kalas kawai. Wadda haka kowa ya ji, kuma wannan shine saƙonmu. Mai laifi mai laifi ne, ko uwar kuɗe uban kuɗa. Wanda bai yi laifi ba, ko ba addinin kuɗe ba, ba yaren kuɗe ba, ba a ɗauko hukuncin wanda ya laifi a ɗora masa. In wannan shi kake fassarawa da muna goyon bayan 'yan ta'adda, shi kenan ka je ka faɗa, amma wa inda Allahi tajtami'ul khusumu, masu husuma za a haɗa a gaban Allah. Kuma wannan ba za mu daina faɗa ba matuƙar muna da damar mu faɗa. Saboda haka ba wata al'umma da za a ce wai ga ta dan wani yayi laifi a cikinta a ce duka jama'ar da wanda ya yi laifi da wanda bai laifi ba hukuncinsu ɗaya. Wannan fa shine abin da muke rigima da su. Sannan ko uba ne yake da 'ya'ya guda mata huɗu, billahi allazi la ilaha illa hu, in bai gina asasi na adalci a gidan ba, is gina gidan akan asasi na zalunci, wallahi wata ran a gaban shi yana kallo sai rigima ta kunni, rigimar da ba zai iya kashe ta ba a matsayin sa na uba. Duk wanda yake da mata huɗu ya gane abin da nake faɗa. Yau in ka ga gida kana da mata huɗu, kana da 'ya'ya, an zauna lafiya, to ka yi ƙoƙarin kwatanta adalci ga duk ɗan da ka haifa, sai gidan ya zaunawa. Amma wallahi ka zalunci wasu, ka ba wasu haƙƙinsu, wasu kai ne ka hana su haƙƙinsu, to kai da kanka ka kunna ma gidan wutar rigimar da gidan kana ji kana kallo ba zai zauna maka lafiya yadda kake so ba. To ballanta na ƙasa. Sai muka ce a yi ma wata al'umma adalci, wanda ya laifin cikinta in an same shi da laifi a hukunta shi, shine mai laifi. Wanda bai yi laifi ba ka a yi masa hukuncin mai laifi, a ce in an gan shi a hanya za a iya kashe shi, za a iya zuwa a ci dukiyarsa, za a iya zuwa a yi kaza, za a iya zuwa a yi kaza. Sai aka ce a'a, a tafau wannan bayanin da muke wai mai ma aka musu. Amma yanzu ku da kuke zaune a nan gurin, ababen da muka kunna, dan Allah yanzu akwai wanda ya sai sake tsayawa gaban ka ya ce me aka musu? Eh, ba wanda ya isa. To ɓanna ce, ta'addanci ne, duka ɓangarorin guda biyu ana samun su. Nan su kashe babu dalili, su ma su kashe bawa, su kashe wanda bai kamata ya kashe su kashe ba. Wannan ita ce ɓannar da take faruwa. Wanda haka Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wasu dalilai ne ya sa kuka ga ya ɗauki lokaci ga baki ɗaya, na ga ya kamata in yi waɗannan bayanan. Kuma wannan abubuwan da ka gani ɗaya ne cikin sama da abu guda 1000 da ke hannunmu. Abin da ka gani yanzu, ka gani ɗaya ne cikin sama da abu 1000 da ke hannunmu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sannan mu ci gaba da yin addu'a. Su ba za mu daina kiransu ba su cewa su tuba su dawo zuwa ga Allah, wannan ɓannar da suke su bata, don ba wanda ya sai ya halatta musu ko da an musu ba daidai ba, ka ce kuma wannan abin da suka yi shi ma wa daidai ne, ba daidai ba ne, ba zai taɓa zama daidai ba. So su tuba su ji tsoron Allah. Gara a je lahira kana neman haƙƙinka a wajen wani ya zalunce ka da aji wani yana neman haƙƙin sha'awa a wajenka. Alƙiyama Allah ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma, babu zalunci a ciki. Nan na faɗa muku na ce satin da ya wuce da muka yi karatu, na ce akwai wani gwamna daga cikin gwamnonin da jihohin nan da suke fama da rigima. Ni ya faɗa min baki da baki wasu ababe da ya sani irin waɗannan ababen da suka faru. Irin waɗannan ababen na cin zarafi da waye da waye da waye da zaka ga muna fama mu ce an yi. Yanzu abin da wayannan 'yan bindigan wasu ke yi a cikinsu su ka satin da ya wuce, ina ganin ranar yaushe ne, ranar da kuka zo, Ba kun samu wata mata ba har na fatattake ta na cikar ta ƙara zuwa min gida da daddare. Ranar Asabar daga nan can Nasarawa ta taso ta taho gurina, ko kuɗin mota ba ta da shi. Na san matan shekaru da daɗewa, na daina ganin ta, ban san me ya faru ba. Daga baya ashe tana da ɗan uwa da ya ɗauke ta daga nan ya mayar da ita jihar Zamfara, wani yanki. To ɗan uwan ya fita ya tafi wani guri, kwana ɗaya biyu sati ɗaya suka kama shi. Da suka kama shi sai an ba su kuɗi. Duk abin da suke da shi, kuɗin ma ko naira miliyan 2 bai kai wanda aka iya tarkata bayan an sai da kaza an sai da kaza ka ja ka kai musu. To ko da ya riga ya dawo, kwanan shi ɗaya da dawowa, ashe a can sanda yake hannunsa sun dinga ɗiɗɗiga mai leda a jiki. Kwanan shi ɗaya da dawa ya mutu. Shine sai ga ta zo min gida da 'yan mata guda uku, kowannensu sun isa aure. Daga baya da na ce ta dawo, yadda za ta riƙe sama babu. Don Allah wannan ba ƙarin bala'i ba ne a cikin? To su irin wannan zaluncin da suke yi, su suna ganin cewa Allah subhanahu wata'ala zai ƙyale su. Ai Allah yana nan a matsayinsa na Allah. Duk mutanen duniya yanzu da Allah subhanahu wata'ala zai tattara su tun daga na farko har na ƙarshe, kuma ciki wallahi har da annabawa, inda zai zuba wuta wallahi adalci ne. Saboda ka yasa ka aljanna falala ce. Wallahi shi yasa na sha faɗa na ce duk abin da zai sa Allah ya raga maka abu ɗaya ne kawai, kai bawan shi ne. Banda wannan sama da ƙasa wallahi ba wani wanda yake da wata alaƙa da Allah. Wanda ya fi kowa girma a gurin Allah shine Annabi Muhammad. Amma wallahi alaƙarsa da Allah alaƙa ce ta shi Allah shine al-khaliqu. Annabi yana daga cikin ababen da Allah ya halitta al-makhluqu. Da haka yake ce yake wa kansa cewa qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar. To wannan al-wahidul qahhar din tare da qahararsa, ai shine dalilin da yasa Annabi Yusuf wa'incan mutanen ya ce musu ya sahibai sijin a arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahidul qahhar. Ko Allah ɗaya, amma tare da qahariyarsa da bai da alaka da kai sai bawansa ne kai, sai ya ce ya haramta wa kansa zalunci, ba zai yi ba. Waja'altuhu bainakum muharraman, na ɗauko shi na ce a tsakaninku haram ne, fala tazalamu, kakku. To ba zai yiwu ba ko Allah da isarsa da buwayarsa shi ya ce ba zai yi abu ba, ya ce ya sa shi a tsakaninmu kada ai kuma wani ya yi ya zauna lafiya. Kaga irin waɗannan baka isa ka halatta ba ka ce wannan ɓannar da suke daidai ne, bai taɓa yiwa. To gara a je lahira kana neman haƙƙinka a gurin wani, wallahi da a je lahira wani yana neman haƙƙin sha'awa a wajenka. Saboda haka wannan ɓannar da ake ta nan ɓangaren ba za mu daina wa'azi a kanta ba, mu ce ba daidai ba ne. Kamar yadda su wannan ɓannar da suke yi su ma ba za mu daina wa'azi a kanta mu ce ɓanna ba ce su bari. Wannan shine adalci, shine wa, shine balance. A ko gwamnati ce dan wani ya ɗauki 'yan sa kai ya ba su makami, abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta sai zama halal a gurin shi. Yanzu gwamnati dan ta halatta cin riba a ƙasa, in kai ka ci riba sai ka ɗauka ka ci banza, an ji lahira ba abin da Allah zai yi. Dan gwamnati ta halatta zina a ƙasa, in kai zina in ka je lahira sai ka ɗauka cewa shikenan, tunda a dokar ƙasa gwamnati ta ba da dama ana yi, sai ka ɗauka ba abin da Allah zai. To amma ratibu fa na laifi bayan wallazina la yad'una ma Allah ilahan mi wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa mi, shine mataki na biyu. To ran da Allah ya haramta ce kada a kashe ta, kowace irin rai ne, ba wata doka da wani ɗan adam zai a doron ƙasa ya ce kuma halal ne ka kashe ta kuma a je lahira ba abin da Allah zai. Ashe bai isa ba a matsayinsa na Allah ɗin kenan. Allah ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.